Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama. A cikin shirin za ku ji cewa an jinkirta shirin kaɗa ƙuri'a a Majalisar Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige ya ki amsa tambayoyi a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar soji da bata samu karɓuwa ba. A Najeriya, gwamnati ce ta mayarwa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu martani kan furucin da ya yi game da salon mulkin Tinubu.
Kalaman nashi sun zo mana da mamaki, kamar akwai tufka da warwara a matsayinsa da kuma shekarunsa da ƙwarewarsa da shugabanci da Allah ya bashi. Bai kamata a ce ya yi irin waɗannan kalamai ba.
Hukumomi a Jamhuriyar Nijar kuwa na ci gaba da yin wasu manyan zarge-zarge kan abin da ta kira makircin da Faransa ke kulla mata haɗin gwiwa da wasu makwabtan ƙasashe. Muna tafa da ƙarin bayani. Za kuma ku ji ƙarin bayani kan harin da aka kai wa wani fitaccen jarumin Bollywood har ta kai an yi masa tiyata, amma sai bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
An jinkirta shirin kada ƙuri'a a Majalisar Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta zargi Hamas da mayar da hannun agogo baya kan wasu daga cikin yarjejeniyoyin da aka cimma. Wakilin BBC ya ce Hamas na ƙoƙarin sanya sunan ɗaya daga cikin ko biyu na mambobinta cikin fursunonin Falasɗinawa da za a saki.
This long-awaited ceasefire and hostage
Ya ce duk da wannan yarjejeniya da aka cima ana jiran tabbatuwarta, bata ƙare ba domin ana buƙatar amincewar Majalisar Isra'ila da gwamnatinta. A wani ɓangare kuma, jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi da aka yi haɗaka da ita a gwamnati ta buƙaci Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ci gaba da lugudan wuta da zarar an cima wa'adin farko na yarjejeniyar domin tabbatar da cewa an gama da Hamas. Har yanzu dai a Gaza, Isra'ila bata daina ruwan wuta ba. Hamas na cewa an kashe sama da mutane 70. Ana ta shirya kayan agaji da za a kai zirin Gaza bayan shafe wata 15 cikin yaƙi. Jordan za ta aiki ayari mafi girma tun soma wannan yaƙi, wanda ya ƙunshi manyan motoci sama da 120 na kayan abinci, magunguna da man fetur. Bayan samun labarin tsagaita wuta, Tarayyar Turai ta ce za ta ba da agajin dala miliyan 123 domin sake farfado da birnin. Shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, Philippe Lazzarini, ya ce ana buƙatar agaji babu katsewa ko cikas a cikin gaggawa a Gaza. Shugaban Koriya ta Kudu da aka dakatar Yoon Suk Yeol ya ƙi yarda ya amsa tambayoyin da ake masa a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar sojin da bata samu karbuwa ba a ƙasar. A jiya Laraba aka kama shi inda yake fuskantar tuhuma kan karya dokokin mulki.
It's been a 24 hours of high drama.
Wakilar BBC ta ce an shafe tsawon sa'o'i 24 ana tata taɓarza a wannan ƙasa da ta tsinci kanta cikin wani yanayi na rigimar siyasa. Akwai kotu da kuma ke sauraron karar da lauyoyinsa suka shigar na ƙalubalantar sammacin kama shi da suke cewa an saba ka'ida. Kotun mulkin ƙasa na ci gaba da zaman yanke hukunci kan tabbatar da soke shi daga mulki baki ɗaya ko kuma akasin haka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta sake buɗe ɗaya daga cikin iyakokin biranenta ga baƙi 'yan yawon buɗe ido a karon farko cikin shekaru 5. Hukumomi sun tabbatar da cewa 'yan China da sauran baƙi daga sauran ƙasashe na da damar zuwa birnin Rason da ke arewacin ƙasar. Koriya ta Arewa ce ta ƙasa ta farko da ta soma rufe iyakarta lokacin ɓullar annobar corona. Baƙi 5,000 ke kai musu ziyara a duk shekara kafin rufe iyakar. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya ba da umarnin sanya tsaurara matakan tsaro daga harin intanet a ƙasar daga barazanar da za su iya fuskanta daga Rasha, China da Iran. Wannan shine umarni kusa na ƙarshe da yake bayarwa kafin miƙa mulki ga shugaba mai jiran gado Donald Trump a ranar Litinin.
You'd expect an outgoing president to spend most of their farewell
Wakilar BBC ta ce shugaban mai barin gado ya shafe lokaci yana bayanai kan nasarorinsa, sai dai wannan mataki ne fa ɗauka hankali. Mataimakin mai bada shawara kan harkokin tsaron ƙasa ya ce manufar ita ce tabbatar da cewa babu wata ƙasa daga ƙetare da za ta iya kasancewa barazana ga Amurka da kuma mahimman gurabanta. Kuma wannan doka za ta sauƙaƙa hukunta ko sanya takunkumi ga duk wanda aka samu na barazana ko kai hari a Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin.
Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hamas da saba wasu ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Babu ƙarin bayani kan lamarin zuwa yanzu, amma ofishin Firaministan ƙasar ya ce yana ƙoƙarin cimma matsaya. Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Hamas na ƙoƙarin saka wasu cikin mambobinta a jerin fursunonin da za a saki a wani yunƙuri na nuna nasara da kuma gyara kimarta a tsakanin al'ummar Gaza. A ɓangaren Isra'ila kuwa, akwai rahotanni da ke cewa ɗaya daga cikin jami'an gwamnati na barazanar ajiye mukamin sa kan yarjejeniyar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Gaza gabanin yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da aka cimma da Hamas, wadda za ta fara aiki ranar Lahadi bisa amincewar Majalisar Zartaswar Isra'ila. Rundunar tsaron Gaza, wadda Hamas ke iko da ita, ta bayyana cewar bayan sanarwar cimma yarjejeniyar, hare-hare cikin dare sun kashe mutane 73. Tun da farko dakarun Isra'ila sun bayyana cewar wani makami ya sauka a kudancin Isra'ila a yau Alhamis, amma daga baya suka ce sun gano ba makami ba ne. A yau Alhamis ne ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a Majalisar Dokokin Ƙasar, amma ofishinsa ya zargi Hamas da sabunta wasu sassan yarjejeniyar, lamarin da ya haifar da cece-kuce. Ofishin Firaministan Isra'ilan ya ƙara da cewar majalisar ba za ta zauna ba har sai Hamas ta amince da dukkan yarjejeniyar. Ministocin kuɗi da tsaron Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi sun jima da yin barazanar ficewa daga gwamnatin haɗaka idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Mahmud Abu Warde mazaunin Gaza ne, ya ce jinkirin amincewar ɓangarorin biyu game da yarjejeniyar tsagaita wuta zai iya haifar da asarar rayukan mutane da dama.
تأخير هذه الهدنة ليوم الأحد لأنه من يوم ليوم في مصايب كل يوم.
Ƙarin kwana ɗaya daga ranar Lahadi yarjejeniyar na sabuwar masifa ce, kowace rana, kowace sa'a. Akwai karin magana da ke cewa jinkiri alheri ne, amma mu muna cewa kowane jinkiri yana nufin mutuwar iyali guda. Abin da zai tabbatar da abin da nake faɗa shi ne.
الشهداء في حوالي 50 شهيد موجودين في مستشفى المعمداني.
Akwai kusan mutane 50 da suka yi shahada a asibitin Almamadani.
Tsohon jakadan Birtaniya a Kudus, Sir Vincent Finn, ya shaidawa BBC cewar akwai buƙatar ƙarin matsin lamba don tabbatar da yarjejeniyar.
There needs to be international community pressure on both sides.
Akwai buƙatar ƙasashen duniya su matsawa dukkan ɓangarorin nan don a gina ɓangarori uku na wannan yarjejeniyar, daga ɓangaren Hamas da mayaƙan ƙungiyar Islamic Jihad na Falasɗin da kuma mahukuntan Isra'ila.
And we need to get to the end of this conflict.
Muna buƙatar ganin ƙarshen wannan rikici.
Firaministan Qatar, wadda ta shiga tsakani a yarjejeniyar, ya ja hankalin ɓangarorin biyu da su kwantar da hankulansu kafin makonni 6 na farkon yarjejeniyar. Mutane 33 da aka yi garkuwa da su, da suka hada da mata da yara ƙanana da tsoffi, za a yi musayar su da Falasɗinawan da suke tsare a gidajen yarin Isra'ila.
Rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya kenan. To a Najeriya, wata gardama da ta kaure tsakanin mai martaba sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu da gwamnatin tarayya game da salon mulkin shugaba Tinubu. Sarkin dai ya ce ba zai taimaki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, saboda a cewarsa duk wani jawabi da zai yi game da gwamnatin zai taimake ta ne, don haka ya yanke shawarar yin shiru. To sai dai gwamnatin Najeriya ta ce abubuwan da sarkin ya faɗa abin takaici ne, tare da kiran ya ajiye son rai da nuna ɓangaranci ya mayar da hankali kan bukatun 'yan Najeriya. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Ga alama dai maganganun da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi a jiya a wurin taron tunawa da fitaccen lauyan nan ɗan gwagwarmaya Chief Gani Fawehinmi sun harzuka gwamnatin Najeriya, inda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya mayar masa da raddi. Sarkin ya ce zai iya yin bayani akan wasu lamura game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da hasashen abin da zai iya faruwa da kuma yadda za a iya kaucewa duk wani yanayi, to amma ba zai ce uffan ba.
I've chosen not to speak about the economy.
Na zaɓi kada in ce komai game da tattalin arziki da kuma sauye-sauyen da ake yi ko kuma na yi wani bayani, saboda idan na yi bayani hakan zai taimaki gwamnati, kuma ni ba na son na taimaki wannan gwamnatin. Abokanaina ne, to amma idan ba su yi abu kamar abokai ba, ni ma ba zan ɗauke su abokai ba. Saboda haka ina kallon su ba su ma da mutane masu kima da za su zo su yi bayanin abin da suke yi. Ba zan taimaka ba. Na fara taimakawa, amma ba zan taimaka ba. Ba zan yi bayani ba. Su su fito su yi wa 'yan Najeriya bayani.
Let them come and explain to Nigerians.
To sai dai cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar, gwamnati ta nuna takaicinta Kan yadda matakan da take ɗauka waɗanda ƙwararru a duniya suka amince da su, ciki har da shi Sarki Sanusi, a yanzu yake sukar su saboda baya tare da gwamnati. Ga ƙarin bayanin da Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun Shugaba Bola Tinubu, ya yi.
Kalaman nashi sun zo mana da mamaki domin kamar akwai abin da muka gani kamar tufka da warwara, kuma akwai abin da za a iya cewa a matsayinsa da kuma shekarunsa da ƙwarewarsa da kuma shugabanci da Allah ya bashi, bai kamata a ce ya yi irin waɗannan kalamai ba, musamman ganin cewa kullum shugabanni su suke ma yi wa na baya da kuma sauran al'umma horo da kuma nasiha akan a bi gaskiya a kuma faɗe ta komai ɗacinta, kuma kada a ji tsoron faɗarta ko akan wane ne, kada kuma a ji a danne ta saboda wani dalili. To amma sai yake magana cewa kamar ya gamsu da abubuwan da suke faruwa, amma kuma shi ba zai fito ya wato ya kare manufofin gwamnati nan ba na tattalin arziki, waɗanda yake ganin cewa idan ya yi haka kamar ya yi wa gwamnati alfarma ne. So mu muna ganin cewa ilimi shi ba a masa wato abu irin wannan, domin komun kana da saɓani da mutum, bai kamata wannan ya to rufe bakin shi daga faɗar abin da ya imani da cewa daidai ba ne.
Malam Abdulaziz ya ƙara da cewa ƙofar gwamnati a buɗe take ga duk wanda ya ga wani abu na ba daidai ba don a ɗauki mataki.
Mu gwamnati a shirye take ta saurari dukkanin 'yan ƙasa ta kuma a ba ma kowa damar faɗar albarkacin bakin shi, domin shugabanci ko kuma ciyar da ƙasa gaba ba abu ba ne na mutum ɗaya ba, gwamnati ce take da nauyi 100% ba.
Gwamnatin Najeriya dai ta ƙara da cewa abin mamaki ne a ce shugaba, musamman wanda ya fito daga ɓangaren da ke girmama faɗin gaskiya da adalci, zai fito fili ya nuna cewa yana ƙin faɗin gaskiya saboda son rai da kuma tunanin ana ƙinsa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ba da shawarar ƙara kuɗin kiran waya da ta ce zai kasance daga tsakanin kashi 30 zuwa 60 cikin 100, sai dai masu kamfanonin sadarwa a Najeriya na son ganin ƙarin ya kasance 100 bisa 100. Ministan sadarwa na Najeriya Dr. Bosun Tijani shine ya sanar da hakan a wata hira da ya yi da manema labarai, inda ya ce wannan shawara ce da ƙwararrun masu binciken kuɗi suka bayar. Ga rahoton Abdu Halilu.
An shafe shekaru da dama da kamfanonin sadarwa na Najeriya ke neman yin ƙarin kuɗin kira, inda suke ta nuna ƙabali da ba'adi na ƙarin kuɗi wajen gudanar da ayyukansu da hawa-hawan farashi da darajar kuɗin ƙasar, wato naira, da ke faɗuwa da dai sauransu. Daga nashi ɓangare, ministan sadarwa Dr. Bosun Tijani ya sanar da cewa ba za ta saɓu ba, wato a yi ƙarin kuɗin da kashi 100% kamar yadda kamfanonin sadarwa ke buƙata.
We've already made it clear that we're not going to approve 100%. These companies are asking for 100%, stating clearly that this is what they believe they need to get.
Ai tuni muka fito ƙarara muka sanar cewa ba za mu amince da ƙarin kuɗin kira da kashi 100% ba. Su waɗannan kamfanonin suna neman damar ƙarin kashi 100 ne, tare da nuna cewa wannan shine abin da suke tsammanin samu. Mun san wannan ɓangare yana kawo bunƙasa a cikin ƙasa, amma yin yadda suke so zai shafi al'umma.
Game da wannan lamari na ƙara kuɗin kira daga kamfanonin sadarwa a Najeriya, Abdullahi Salu Abubakar, wanda aka sani da Baban Sadiq, mai bincike ne ta ɓangaren kafofin sadarwa na zamani, ga kuma yadda yake kallon lamarin.
Abin da wannan dai yake nunawa, kamar yadda muka sani, abubuwa sun hahaura a Najeriya ta ɓangaren farashi, kamar yadda wannan ba wani abu ne wanda yake boyayye ba. Kuma kamfanonin sadarwa na zamani, dalilan da suka ba da suna da yawa. Daga ciki dai akwai cewa idan ba su yi wannan kare-kare ba, zai wahala su ci gaba da ya gudanar da ainihin wato hidindimu na da suke bamu dama na harkan kira da kuma amfani da intanet da sauransu, saboda su ma suna sayan wasu daga cikin ayyukan da suke ba mu ne daga wasu wurare. Zan iya cewa kawai a wannan shine, idan sun kara misali, tabbas adadin masu yin kira zai ragu, adadin masu amfani da data zai ragu, ko kuma adadin sayar da ake ko yanayin kiran zai ragu. Da yawa cikin mutane za su koma amfani da hanyoyi masu sauƙi ne, misali ko dai amfani da ainihin WhatsApp ta hanyar kira misali, wanda shi da zai fi sauƙi gari. To a hakan ma shi ma in data ya karu, kaga shi ma duka zai shafi yanayin adadin kira da za a iya yi ta hanya ta ainihin WhatsApp. Sannan bayan nan wasu na iya amfani da hanyoyin text ma, musamman kiran da zaka yi wa mutum minti 2 a ce ₦200 ko 300 misali, kana iya aika masa saƙon text, gashi gashi kaza kaza, ko kuma ka aika masa sako ta ainihin WhatsApp. Ma'ana a taƙaice dai mutane za su canza hanyoyin aiwatar da kira da amsa kira.
Ministan ya kara da cewa a yanzu haka hukumar kula da lamuran sadarwa ta ƙasa, wato NCC, na nan tana aiki tukuru kan maganar ƙarin kuɗin kiran waya.
Da har yanzu ba a tantance ba ko nawa ne. Ministan sadarwa ya ƙara da cewa wannan yanayi abu ne na a yi la'akari da yawan masu kira da kuma abin da duk wani ƙarin ta iya haifarwa ta yadda zai shafi jama'a. Saboda haka sai an daidaita ne ta yadda kada kura ta kwana da yunwa kuma kada akuya ta tafi da ɗiyanta uku. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya ta wannan shekara. Biki ne dai da ake yi domin tunawa da irin sadaukarwar da tsoffin sojojin ƙasar da suka kwanta dama ko kuma suka yi ritaya suka yi wajen kare ƙasar da ma wasu ƙasashen. Sai dai bikin na bana ya zo ne mako guda bayan da wasu tsoffin sojojin ƙasar suka yi zanga-zanga a Abuja kan rashin biyan su haƙoƙinsu.
To, yanayin ne ba a ce komai, gwamnati ta kamata ta ƙara ƙoƙari. Kagan wanda ya shiga soja tun yana ɗan shekara 18, shekara 20. Bai san wani aiki duk duniya ba sai dai aikin soja kawai. Yanzu kuma ya zo ya ritaya ya koma gida, har zanga-zanga da tsofi sojoji suka yi har yau ba a biya su wannan kuɗin ba.
Menene muhimmancin bikin wannan ranar? Cikin wani hali bikin na bana ya samu tsoffin sojojin ƙasar? Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin tsamo sojojin ƙasar daga cikin halin tagayyara da wasunsu kan shiga bayan sun bar aiki? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Da maraicen gobe Juma'a ne za a gabatar da shirin na Ra'ayi Riga. Ga masu son shiga sai ku aiko da ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta. Yanzu a Najeriya da Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 17. Kuna sauraron shirin rana ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Gaba cikin shirin zamu ji abin da shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya bayyana cikin jawabin bankwana da ya yi wa al'ummar ƙasar. Amma kafin nan bari mu ji jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a ƙasar suke ci gaba da yin manyan zarge-zarge kan makwabtan ƙasashe da kuma Faransa ba tare da bayyana hujjoji ba. Na baya-bayan nan su ne waɗanda aka karanto a gidan talabijin na ƙasar wato RTN, inda wani babban jami'in kafar ya karanto wani jawabi yana zargin cewa akwai makircin da ake shiryawa ƙasar ta Nijar, har ma da yunkurin kai mata hari a nan gaba. Sai dai ƙasashen Najeriya da Benin da Faransa a baya sun musanta irin waɗannan zarge-zargen da suka ce ba su da tushe bare makama. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A yanzu haka wani bidiyon da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta wanda ke ɗauke da daraktan kafar talabijin ta ƙasa RTN ya karanto wasu manyan zarge-zargen da Nijar ta yi kan ƙasashen Faransa, Najeriya da kuma Benin. Ta zarge su ne da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin mata kutun gwaila. A sharhin da ya gabatar ya yi zargin cewa akwai maƙarƙashiya biyu da ake shiryawa hukumomin na jamhuriyar Nijar. Na farko shine na ƙaddamar da hare-haren ƙunar baƙin wake a wasu wuraren da aka riga aka zaɓa a ƙasar, da kuma kai hare-hare a makarantun kwana na ɗalibai domin yin garkuwa da ɗaliban maza da mata da ma hallaka su. Mataki na biyu na wannan shiri shine na wargaza tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan dai ba shine karon farko ba da Nijar ke zargin ƙasashen da kitsa mata maƙarƙashiya. Inda kuwa ƙarshen watan da ya gabata shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wasu manyan zarge-zarge kan ƙasashen. Sai dai a wannan lokaci gwamnatin Najeriya ta musanta, inda ta yi shelar cewa 'yan jarida su je su gudanar da binciken kwakwaf a wuraren da aka ambato. Kazalika ita ma ƙasar Benin ta gayyaci hafsoshin sojin Nijar su je ƙasar su duba duk inda ake zargi. Ta haka ita ma Faransa ta ce ba ta da aniya ko wani ƙuduri na illata ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Waɗannan zarge-zargen dai na zuwa ne shekara ɗaya da rabi bayan da sojojin suka kwaci mulki ta hanyar kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Daga wannan lokacin ne kuma dangantaka tsakanin Nijar da wasu ƙasashe makwabta ta yi tsami. Ta hakan ne kuma Nijar ta shiga takun saƙa da ƙungiyar ECOWAS ko yawo da ta sanar da ficewa daga ciki a ranar 29 ga watan Janairun 2024, inda ta haɗa kai da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka samar da ƙungiyar IOS. Nijar ta kuma raba gari da Faransa da Amurka.
Tana mai zargin ƙasashen da mata katsalandan a harkokinta na cikin gida, inda ta rungumo ƙasashen Rasha, Turkiyya da kuma Iran.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To babban hafsan sojin Sudan ya kafa wani kwamiti da zai binciki zargin cin zarafin bil'adama da aka yi a lokacin da dakarunsa suka kwato birnin Wad Madani daga hannun mayaƙan RSF. Ita ma Sudan ta Kudu ta nuna rashin amincewa da cin zarafi da aka yi wa 'yan ƙasarta a farmakin. Mambobin kwamitin za su binciki abubuwan da suka faru a sansanin Taiba a jihar Jazira tare da gabatar da rahoto cikin mako guda. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe.
Mayaƙan rundunar RSF sun ikirarin cewa dakarun gwamnati da ƙawayensu sun riƙa kai wa farar hula hari kan zargin suna marawa mayaƙan RSF baya a lokacin da sojojin suka bi wani matsugunin manoma da ake kira Camp Taiba. Jami'ar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, Clementine Nkweta Salami, ta nuna damuwa akan hare-haren baya-bayan nan da aka kai wa farar hula, ciki har da dukiyoyinsu da aka lalata, wanda wani abu ne da ya tilasta wa ƙarin farar hula tserewa daga gidajensu. Wad Madani dai wani birni ne mai manyan hanyoyi da suka haɗa jihohi da dama, wanda ya kasance ƙarƙashin ikon mayaƙan rundunar RSF tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin ɓangarorin biyu watanni 20 da suka gabata. Haka kuma ana zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi, ciki har da yi wa gidajen farar hula lugudan wuta.
A gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Richard Kagoe. To 'yan sanda a Afirka ta Kudu sun ce za su zura wata na'urar ɗaukan hoto cikin mahakar ma'adanan nan da ta rufta domin gano ko akwai sauran masu numfashi a ciki. Ɗaruruwan masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba ne suka shafe watanni makale cikin mahakar da ke garin Stilfontein. A ranar Litinin ne aka kaddamar da aikin agaji, kuma zuwa yanzu an kuɓutar da fiye da masu haƙar ma'adanan 200, an kuma zakulo gawarwaki 78. Ga ƙarin bayani a fasarar rahoton Mayeni Jones.
Aikin ceto a Stilfontein zai shafe mako guda. To amma bayan kwanaki 3 sai waɗanda suke aikin ceton 'yan sa kai suka shaidawa mahukunta cewar an fidda duk wanda yake buƙatar a tserar da shi. 'Yan sanda sun ce za su tabbatar da wannan batu bayan sun zira kyamara cikin ramin da ake haƙar ma'adanan. Kiyasin da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam suka yi ya bayyana cewar har yanzu akwai aƙalla mutane 400 a makale, sannan akwai gawarwaki sama da 100. 'Yan sanda dai sun tsare mutanen da suka ceto. An kwashe watanni ana ta taɓurza tsakanin mahukunta da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Da farko 'yan sanda sun hana a shigar da kayan abinci da nufin a tilastawa masu haƙar ma'adanan fitowa. Ƙungiyoyin ƙwadago sun buƙaci a binciki hukumomin da suke kula da al'amarin, wanda suka kwatanta da kisan kiyashin Marikana da ya faru a shekara ta 2012, inda 'yan sanda suka kashe gwamman masu haƙar ma'adanai da suke zanga-zanga.
Fassarar rahoton Mayeni Jones kenan tare da Zulaiha Abubakar Kibiya. An yi wa fitaccen jarumin fina-finan Indiyan nan Saif Ali Khan tiyata sakamakon daba masa wuka a bayansa da wani mutum ya yi bayan ya kutsa cikin gidan jarumin. Harin da ya faru ne da safiyar ranar Alhamis a unguwar da jarumin da iyalansa ke zaune a wajen birnin Mumbai. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
'Yan sanda sun shaidawa BBC cewa an dai kai wa jarumin harin ne sakamakon wata hatsaniya da ta ɓarke tsakaninsa da wani mutum da ba a san ko wane ne ba, wanda ya kutsa har cikin gidan jarumin da tsakiyar dare. Mataimakin kwamishinan 'yan sandan Mumbai Dixit Gedam ya shaidawa BBC cewa maharin ya daɓa wa Khan wuƙa bayan wata gardama ta ɓarke tsakanin Khan da maharin. An dai garzaya da Khan asibitin Lilavati da ke birnin Mumbai da safiyar yau Alhamis. Niraj Utamani, wani babban jami'i a asibitin, ya shaidawa BBC cewa an daɓa wa Khan wuƙa sau shida, amma biyu ciki sun fi muni, amma yana samun sauƙi. Da yake magana da manema labarai bayan tiyatar, Dr. Nitin Dange na asibitin Lilavati inda aka kwantar da Khan ya ce jarumin ya samu mummunan rauni a lakarsa sakamakon daɓa masa wuƙa a lakar. In ji shi, an yi masa aiki inda aka cire wuƙar da aka kuma gyara tsiyayewar lakar. Tawagar masu tiyata sun kuma yi aikin gyara munanan ciwuka biyu da ke hannunsa na hagu da ɗaya a wuyansa.
Masu taimakawa Khan sun ce lamarin yunƙurin yin sata ne, sai dai ba su yi ƙarin bayani ba. Amma 'yan sanda dai sun haɗa wata tawagar za ta binciki al'amarin. Saif Ali Khan na auren jarumar Bollywood Kareena Kapoor, kuma ma'auratan na da 'ya'ya biyu. Zuwa yanzu ba a ji ta bakin iyalinsa ba, sai dai masu taimakawa Khan sun tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar kenan. To bayan shafe shekaru 4 kan mulki, shugaba Biden ya yi wa Amurkawa jawabin bankwana inda ya bayyana gwamnatinsa a matsayin wadda ta kawo gagarumin sauyi a cikin ƙasar. Jawabin na Mr. Biden dai shine a baya-bayan nan da ya yi a al'adar nan da ta samo asali tun zamanin mulkin shugaba George Washington. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Bayan shafe shekaru fiye da 50 a harkar siyasa, shugaba Biden ya yi magana cike da alfahari kan abin da yake fatan zai kasance abubuwan da za a tuna da shi, ciki har da fitar da ƙasar daga mummunar annobar da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin ƙasar, wato corona, da maƙudan kuɗaɗen da aka kashe wajen samar da ababen more rayuwa tare da inganta tsaro a ciki da wajen ƙasar. Sai dai shugaban Amurka mai barin gado ya yi amfani da jawabinsa wajen roƙon Amurkawa akan kada su manta da tushen ƙasarsu da kuma manufofinta. Ya yi magana akan gwagwarmayar da ake yi domin ceto ƙasar, wanda da irin wannan saƙon ne ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa shekaru 6 da suka gabata. Mr. Biden a fakaice ya ciki mashawartan shugaban ƙasar mai jiran gado Donald Trump, yana mai cewa an samu wasu 'yan tsiraru da za su jagoranci ƙasar, wanda wani abu ne da ke barazana ga dimokuraɗiyya da haƙƙin bil'adama, a cewar Mr. Biden.
Americans are being buried under an avalanche of misinformation and disinformation.
Ana ta rufe Amurkawa da ƙarairayi da jita-jita, kuma hakan na ba da damar tozarta iko. Aikin jarida yana rugujewa, ana rasa editoci masu tantance labarai. Kafofin sada zumunta sun daina amfani da masu tantance labaran ƙarya. An fi baiwa ƙarya muhimmanci akan gaskiya don masu mulki da samun riba.
Mr. Biden ya kammala jawabin nasa ne da cewa yanzu lokaci ne da al'ummar Amurka za su kare haƙƙinsu na 'yanci da walwala.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar masu fatauci da kiwo da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta yi kira ga gwamnatocin jihohin Arewa su samar da tsarin da zai bunƙasa harkokin kiwon dabbobi don bunƙasa samar da nama da madara a ƙasar. Malam Ilyasu Bulama shine shugaban wannan ƙungiya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini.
Manufar yin ƙungiya shine abubuwan da muke da su a Najeriya nan akwai buƙatar a ce ba a Najeriya kaɗai ba, za mu fitar da waɗannan abubuwa zuwa wasu ƙasashe domin 'yan kasuwanmu su samu ribar kasuwancin da suke yi, kana gwamnatin Najeriya ta samu kuɗin shiga, sannan kuɗin Najeriya ya samu ƙarin daraja. A Najeriya ya kamata mu fitar da madarar shanu, a samu madara da ta ruwa da ta gari. Kowane ƙauye ka je yanzu za ka da madara, sai ka da Peak Milk da sauransu. To me yasa mu a Najeriya muna da shanu, muna da awakin, ba za mu yi madarar nan mu fitar da ita wata ƙasa ba? Haka zalika nama. Kwanakin baya gwamnatin Saudi ta shigo Najeriya ta nemi nama daga Najeriya. Da haka mu a matsayinmu na 'yan kasuwa da suke cikin wannan layi, mahautanmu muke ƙoƙarin a sama musu abatuwa ta zamani da kowa zai yadda da ita da tsaftarta, yadda naman Najeriya in ya fita kasuwar duniya ba za a ƙi shi ba.
To kamar akwai wani tanadi da kuka yi domin cimma wannan buri naku?
Muna ƙoƙari ƙwarai da gaske, haɗin gwiwa da ita sabuwar ministry da aka yi, ma'aikatar kula da harkar dabbobi ta Najeriya, akan yadda za a inganta kiwon ma farko. Dabbobin ma a tabbatar da cewa sun samu wadataccen abinci, lafiya da magani. Kwanakin baya mun gana da minista, muka yi magana da shi akan ya kamata makiyayu da suke Najeriya, wuraren da aka ware don dabbobi su kiwo, a tona rijiyoyi bohol manya-manya, a shuka ciyayi, ya zama rani da damana makiyayanmu za su ciyar da dabbobinsu. Kuma idan aka samar da wannan ciyayin, zai sa makiyayi da rani ko da damana ba zai shiga gonar wani ya taba ta ba. Saboda haka ba zai bar garin da yake ya je wani gari balle a samu fada ba.
Malam Ilyasu Bulama, shugaban ƙungiyar masu fatauci da kiwo da sarrafa naman shanu ta Najeriya. To babban labarin a shafin intanet na cewa gwamnatin Najeriya za ta yi wa fursunoni afuwa domin rage cunkoso. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi, sai Fatawu Muhammad ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.